Rahmanir Rahim. Kowa ya ci bashi kashi na 5. Gyaran murya Dadi Bashir yayi ya ce, "Nanna, ki yi haƙuri, duk mun ji ƙorafinki kuma ba su kyauta ba. Insha Allah gobe za a tara kowa a gidan nan a ja musu kunne. Da haka a nan falon za su baki haƙuri da kansu, har ma sun isa su raina mana uwa. Allah dai ya ƙara lafiya da nisan kwana hajiyar mu. Nanna, za a yi musu faɗa, amma fa karki ƙoƙarin kare kowa. Ke san ke da su sai Allah. Yau faɗa an juma kaɗan shiri. Ko mun shiga tsakaninku, kafin wani lokaci kaɗan za a gan ku tare," in ji Abban Nazim yana dariya. Ni ai duk shegen gora na ajiye shi don na gane iska na wahalar da mai kayan kara. Ni da wahala da su uwayensu da sanin daɗinsu, da sannu duk sai sun gane ana wanka don maganin dauɗa ne, don kujera nike mai daɗin zama, sannan ko su so ko su ƙi inda nike suka taso, in ji Nanna tana ci gaba da jan carbinta. Arham ya kawo iya wuya don ya ga Nanna na faɗa tana nuna shi tana hararen shi, kai shi har ya ƙara ciwo, ya ƙosa ya fita falon tsohuwar don faɗanta ya ishe shi. Shi yasa ya tashi daga sashen ta ya koma nasu. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja yana ci gaba da sauraron su, sai lallashin nan suke. A ƙarshe fira ta baje kolinta. Sun jima sannan suka fito daga sashen na Nanna. Arham yana ganin sun fito ya ji faɗuwar gaba a lokacin da ya ji suna faɗin za su bi Dadi don su gano Zaitun, amma basarwa ya yi tare da shafa kanshi ya ce, "Abba, da kun bari har gobe, don likita ya ce kar a tashe ta daga baccin, tana ɗakinta tunda ta sha magani ta kwanta." "A to babu damuwa, a barta kawai ta huta. Allah ya sawwaƙa," in ji Abba Nazim. "Yaya, to sai mun fito isha, ko ni zan je in ci abinci," Abba Sabu ya ce yana musabaha da yayan shi. Dadi ya ce, "To shikenan, ku gaishe da su." Daga nan kowanne ya nufi hanyar da za ta sada shi sashensa. Dadi na gaba, Arham yana bin shi har suka shiga babban falon gidan. Jin muryar Dadi ya haifar mata da mugun faɗuwar gaba, wanda tsoro da fargaba suka bayyana ƙarara fuskarta. Goge ƙwalla ta yi tare da tashi daga inda take, tana gyara jikinta tare da saita tsuntsuwarta wuri ɗaya. Da sauri ta fito daga hanyar ɗakin Zaitun, muryar ta a dishashe ta yi murmushi ta ce, "Sannu da zuwa yallaɓai, ya hanya, an dawo lafiya?" "Yauwa," Dadi ya amsa yana karantar yanayinta don ya ga duk ta sauya. "Ya Zaitun ɗin?" ya tambaya tare da kafe ta da ido. Da sauƙi, ta bashi amsa tana ɗan yawo da idon ta ƙasa. Ajiyar zuciya yi sannan ya zauna ya ce, "Arham, wai me ke damunta ne?" Arham da Momi kallon juna suka yi sannan ta yi gyaran murya ta ce, "Dadi, ka bari ka watsa ruwa ka ci abinci, daga baya sai a yi maka bayanin komai, ai da sauƙi sosai." "Ba zan iya ba Hajiya, da kin san yadda na iso garin Katsina da baki ce in ci abinci ba. Ku sanar da ni me ke damun Zaitun." Momi zama ta yi disham tsakiyar falon, ta mayar da gabanta gabas tana hawaye. Arham ma samun gwiwoyinsa ya zauna tare da sunkuyar da kanshi ƙasa yana nazari. "Da ke nake magana Umman Zaitun, wai me na wani ɓoye-ɓoye? Daman nan na ta ce kun ƙi sanar mata, sam hakan bai dace ba, ai kowane rai yana tare da ƙaddara, ko da gaske corona ce. Idan ita ce sai mu kai ta inda za a killace ta, a bata kulawa ta musamman, za ta warke, wannan kukan ba mafita ba ne." "Dadi, ƙaddarar Zaitun ta wuce tunanin mai tunani, ba corona ba ce, abin da zan ce sai ka yi haƙuri da abin da za ka ji." Goge hawayenta ta yi tare da kallon ɗanta cikin damuwa ta ce, "Arham, ka faɗa masa abin da likita ya ce?" Tsaye ya tashi ya ce, "Momi, ina sakamakon?" Tana kuka ta ce, "Ina ga yana wurinta. Dadi, bari in ɗauko result ɗin a ɗakinta don ka gane wa idonka ya fi a baka labari." Daga nan ya bi hanyar ɗakin Zaitun, sai dai ya murɗa gam ƙofa a rufe. Da sanyin murya na ce, "Momi, ki yi haƙuri, ba zan buɗe ba. Wallahi duk na ɓalle ƙofar nan sai na karya ki Zaitun. Ki buɗe ta yanzun nan," Arham ya ce a tsawace. Hantar cikinta na ji ta kaɗa, da sauri na tashi daga cikin ƙofar ina ja da baya kamar mai tsoronta. Rufe baki na yi tare da rufe ido ina rusa kuka. "Ba za ki buɗe ba?" ya sake faɗi a harziƙe. Ɗakin na duba ko zan samu hanyar guduwa, amma ban ga ta inda zan fita ba. Jin yana jijjiga ƙofar iya ƙarfinsa ya sa na yi shada. Hannuna yana rawa na murza mukullin. Da gudu na haye tsakiyar gado, tsaye na yi na ƙame ƙam ina tattara rigata don jin nake tamkar ina fira in yi sama kar in ƙara faɗowa duniya. Fuskar shi murtuƙe ya shigo ɗakin, ko ina ya bi da kallo cike da mamaki ganin irin ɓarnar da na yi, sannan ya dube ni. Tsantsan ɓacin rai da kai takaici ya mamaye fuskar shi. Haɗe hannayen shi yana kallo na kallo irin na tsana. Hannu ya miƙo mini yana kanne ido saboda fusata ya ce, "Ba ni takardar da muka dawo asibiti da su." Cikina na ji ya ɗauki ƙara kamar guguwa ya koka, ba abin da nake buƙata sai in shiga babi, don na san amaguzar zawayi ne ya taru a cikin shi yana tada guguwa a uwar hanzanyata. Ido na zuba mishi ina kuka.
Ina tsalle kan gadon tare da matse ƙafafuna. Da ke nake magana. Ya na haɗiye. Me kika ce? Kina hauka ne? Wato har wani ƙwarin gwiwar hauka da iskanci kike ji. Ki duba ki gani irin ɓarnar da kika yi mana, duk kin ɓata mana dukiya haka. To dan baki san zafin nema ta ba, ki ɗauko sakamakon gwajin nan ko in ɓaɓɓalla ki a ɗakin nan. Na rantse da ubangijin da zai cece ni a wurin ka yaya. Na taune takardun na sa a bayi na yi flushing, amma dan Allah ka yi min rai. Ban san a wace duniya na tsinci kaina ba, mai cike da duhu. Ya ni kaɗai na san irin yadda nake ji a yanzu, ka yarda da ni. Da zafin nama ya haura kan gadon tare da cafko ni sai ƙasa. Nan take wanke ni da mari. Ƙasa na faɗi risham na hannaye na da ƙafafu suka dinga zubar da jini saboda gilasan da na taka da wanda na dafe a ƙasa. Wani irin maruka ya dinga yayyarfa mini ta ko ina, hannun shi yasa ya dinga yi mini rankwashi a kai yana zagi na. Kuka na dinga yi da kururuwa ina kiran Momi. Daga can suka jiyo ni da sauri suka ƙaraso ɗakina suna faɗin menene. Ganin yadda jini ke mini zuba ga ya Arham na duka na yasa Daddy ya ingije shi tare da wanke shi da mari. Momi kama ni tayi tana ƙoƙarin ɗauke min hannaye na. Arham bai ce komai ba illa fuskar shi da ya dafe yana huci. Idon shi sun yi ja, wani kallo yayi mini sannan ya juya ya fice daga ɗakin a fusace. Ni kuma ganin Daddy ya dawo hankali na ya ƙara tashi, sai ido nike zarowa cike da rashin gaskiya. Na ce, "Momi, bayi zani." Da sauri na isa bayin na rufe ƙofa har da murza ɗan mukulli. Nan na dinga zuba zawayi kamar an buɗe famfo. Kuka nake na tashin hankali ina zuba aiki, sai yunƙuri nake yana fita babu dama. Duk jikina rawa yake saboda tsoro na da tashin hankali na sun ƙaru ganin da na yi ma Daddy na. Daddy da Momi sai kallon ɗakin suke yi da mamaki. Ya ce, "Wai ko dai iskokai ne gare ta shi yasa kuke ɓoyewa?" Momi ta ci gaba da duba irin abin da Zaitun ta aikata. Ta ce, "Ban san me ke damunta ba, amma ba Zaitun ɗinmu ba ce. Ina ga hankalinta ya fita jikinta daga ganin wannan abin da ta shuka. Ka san ba aikin hankali ba ne Zaitun da ke da tanadi yau ta lalata komai. Wacce ta san ciwon dukiyarta yau ta ɓata ta. A iya sani na Zaitun ɗina mai tsaftar muhalli ce, amma gashi ta mayar da nata tamkar na mahaukata." Haɗe hannun shi yayi saman ƙirjinsa ya ce, "To yanzu me mafita? Dan kan biri yayi kama da mutum." "Addu'a ita ce maganin komai Daddy, sannan ita ce mabuɗin duk wata hanyar da ba a gane mafitarta ba," in ji Momi. Na ɗauki lokaci bayi kafin in gama, amma na kasa fitowa. Ban san me Daddy zai faɗa mini ba. Ban san da wane ido zan dubi abin ƙaunata mahaifina ba. Ban san da waɗanne kalmomi zan roƙe shi ba. Tsaye na yi jikin ƙofa ina kuka har na gaji na fito. Tsaye na same su suna fuskantar ƙofan bayi. Fuskokinsu na duba ɗauke da damuwa kamar ba ni da ƙafafu haka na ji domin na matso su amma sun kasa wani motsin a zo a gani. Shi yasa na gurfana a gaban su ina kuka. Ganin ni ce silar sa su a damuwa da ɓacin rai yasa nadamar komai a rayuwata ya daskarar da ni. Don Allah Daddy, Momi, ku yi haƙuri. Ban san da wane ido zan dube ku ba. Ban san ya zan kare kaina a wurin ku ba. Ina ji a raina ɗaya daga cikin babin ƙaddarar rayuwata ne ya buɗe yau. Wallahi ban da masaniya akan cikin nan, ku yarda da ni. Ciki Zaitun? Ciki fa? Ciki na haihuwa ko me? In ji Daddy cikin tashin hankali. A gigice na ɗago kaina na dubi Momi. Duk na daburburce kenan idan tunani ya bani daidai. Daddy bai san me ke faruwa ba. Basu faɗa mishi ba. Lallai baki mai yanke wuya ni na faɗa masa da kaina kenan. Wai da gaske ne abin da take faɗi ko dai iskoken ne? In ji Daddy yana kallon Momi. Da gaske ne, kusan har asibiti huɗu suka je ana ba su sakamako iri ɗaya. Wai Zaitun ɗauke da ciki, sai dai ba mu san ko wata nawa ba ne don ba a rubuta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy ya ce yana cire hular shi yana fifita. Kuka na dinga rusawa jikina na rawa ganin halin da ya shiga. Zaitun, waye miki ciki nan? Ya tambaya wannan karan babu dama a tattare da shi. Wallahi Daddy ban sani ba, ni ma ganin nake kamar an yi min ƙarya ko zafi. Dan Allah mu koma asibiti a yi wani bincike. Ban yadda da wannan ba. Kar ki yaudari kanki Zaitun, ki faɗa mana ko waye. Mun san ƙaddarar ki ne, ba za ki kauce mata ba, ba za mu taɓa hukunta ki akan zanen ƙaddarar ki ba. Momi ta ce tana share ƙwalla. Momi, ban sani ba, ban san ko waye ba, ban san lokacin da abin ya faru ba, ban san komai ba Momi, ban sani ba, ban sani ba, ki yadda da ni. Na faɗa da karaji irin na masifa. A tsawace Daddy ya nuna ni ya ce, na baki daga nan zuwa gobe ki yi tunani ki kuma yi nazari da kyau, domin dole ki faɗi ko waye. Idan ba haka ba Zaitun, za ki yi da na sanin tawowa duniya. Ni za ki ɓata suna? Kin manta ni ne jagorar Rusham Estate? Amma abun kunya ya rasa matsugunni sai a ƙofata. Me yasa Zaitun? Me muka yi miki da zaki saka mana da wannan cikin shege? Me kika rasa? Me ba mu yi miki ba a duniya Zaitun? Wannan abin takaicin da yawa yake. Da rarrafe na isa inda yake na riƙe kafafunsa. Na ce, Daddy, kun yi mini komai a rayuwa, amma ku yarda da ni, ban san waye shi ba.
Ingije ni Daddy yayi tare da shuri na, yana tsaki ya fita a fusace yana ƙara nanata gobe in tabbata na faɗi ko waye. Mutuwar zaune na yi na kasa motsi, don a iya zamana da iyayena babu wanda ya taɓa samin hannu, amma gashi yau Daddy na har da shuri na. Tabbas a halin yanzu ban da mafita. Momi na duba ko za ta ji tausayi na, ita ma fita ta yi daga ɗakin ranta ɓaci. Ɗakin na ga yana juya mini kamar yadda duniya ta juya mini. Komai ban gani, babu wanda nake iya tunanowa a ƙwaƙwalwata sai Alƙasim. Don a ganina gobe ne ranar tashin alƙiyamar Rusham Estate. Gobe ne ranar tonon asirin kowa, sai dai duk a mutu tare, amma dole in fallasa sirrin ɓoye. Hausawa na cewa dare mahutar bawa, amma wannan daren ya zamo baƙin dare, daren ƙunci, daren firgici, daren tashin hankali, daren kuka da rashin kwanciyar hankali a wurin Momi, Daddy, ya Arham da ni kaina. Saboda ni da yadda na ga rana haka na ga daren, ko gizo ban rintsa ba har gari ya waye. Inda na yi sallah asuba nan na zauna ina kallon ɗakin. Hawayen da ke mini zubo babu adadi, na goge wanda duk sun jiƙa mini hijabi. Sai yanzu na ga irin aika-aikar da na aikata, wani ciwo na ji a raina. Ina ma ban lalata wa Daddy kaya ba, saboda ba ƙaramar ɓarna na yi ba. Ko ina na ɗakin na ci gaba da kallon. Da misalin ƙarfe 8:30 na safiyar yau Talata, lokacin ya buga a falon da Daddy da Momi suke zaune, duk sun yi jigum-jigum tamkar waɗanda suka yi kwanaki ba lafiya. Mai aikin Momi ta ajiye musu kayan karyawa. Jiki ba ƙwari Momi ta haɗa wa Daddy shayi mai kauri. Ta ɗebi chips da biredi ta ce, "Daddy, ka sha don Allah, mu bi abin nan a hankali. Jiya ko abincin kirki baka ci ba." Amsa yayi ba tare da ya ce komai ba, ya kai kofin shayi a bakinsa yana zuƙa. Saboda zafi ya ɗan ajiye kofin saman ƙaramin teburin da ke gaban shi. Ya dube ta damuwa ɗauke a fuskar shi, ya ce, "Zafira, sanin kanki ne Zaitun amana ce a wurinmu. Tunanin hakan ya sa na kasa bacci daren jiya. Me za mu faɗi su yarda da mu? Me mutane za su hanga bisa ga sakaci da wannan amanar da muka yi? A tunanina Daddy, babu wanda zai tuhume mu da sakaci akan tarbiyyarta. Mu dangana abin akan ƙaddara, mu kuma dube shi mu hange shi, sannan mu ajiye shi a mazaunin muƙaddari. Ka san ita ƙaddara ba wanda ke tsallake kalar tashi. Idan ta zo a haka za a rungume ta, a kuma yi haƙuri da ita. Mun yi wa Zaitun tarbiyya, mun ba ta ilimi addini da na zamani. Mun gama mata komai a rayuwa. A iya sani na Zaitun yarinya ce mai hankali, basira, kamun kai fa, sakaci fa?" Daddy ya jero ma Momi tambayoyin a jere. Ajiyar zuciya ta yi tare da kurɓar shayi, kana ta dube shi da nutsuwa ta ce, "Na san Zaitun ba ta da kamun kai, amma wannan ba shi zai sa ta kai kanta ga hakan ba. Na san sakaci irin nata iri daban-daban, amma ba ta sakaci da ibada, musamman sallah da addu'a. Daddy, ba ka bi na bashin rantsuwa idan na ce maka ‘yata ba ta da wannan hali na rayuwar banza, wannan ma ƙaddara ne." Ci gaba da kaɗa shayin yayi da cokali yana dogon nazari, sannan ya ce, "Yanzu me mafita?" "Mafita ɗaya ne, za mu tursasa ta dole ta faɗi waye ya yi mata wannan mugun tabo. Daga nan kuma sai mu nemi ƙwararren likita mu kashe ko nawa ne don a zubda shi yadda ba za a taɓa lafiyarta ba. Ba na son a samu matsalar da za ta sa asirinmu ya tonu. Gwara mu rufe sirrinmu, domin ban san ahalin Rumsham su san da maganar nan daga nan har 'yan uwanka. Zan kira Aida akan su rufe zancen, don a iya sashen su ne ke da masaniya akan maganar nan, kuma ina ji a jikina za su taimake mu wurin rufe sirrin nan. Daga nan kuma mu yi ƙoƙari mu haɗa aurenta da kowane yaro ne, sai ta ci gaba da karatunta gidan mijinta. Kina ganin haka shine mafita?" Kamar ba za ta saɓu ba, don ke san Adham ke neman auren Zaitun, kuma kowa ya sani. Sannan a tarihin zuriyar mu ba a auren bare, auren zumunci ake. Ga Nana ta san da maganar, ya ƙannena da mahaifiyata da kuma ɗana Adham za su dubi wannan hukuncin Zafira? A yadda abu ya zo a hakan za a yi haƙuri da shi. Dama ai Zaitun bare ce, ka sa a ranka za a kafa tarihin auren bare a gidan nan, domin daga kan Zaitun aka so a fara. Saboda haka kai duba a tsanake ta fuskar ta fita daban. Daddy, ta wannan hanyar kaɗai za mu tsirewa abin faɗi da kwatance. Allah ya sa hakan ne alkhairi, amma ina tsoron kan na rasa ta ta wannan baƙar hanya, domin sanin kanki ne akwai hatsari, kawai don babu yadda zan yi ne. Insha Allah hakan ba za ta faru ba. Fitowar Arham ne ya tsayar da zancen da Momi. Sanye yake da wando da riga shuɗi, hannun shi riƙe da sai ɗan jiƙa shi da zuwa ofis. Ya yi kyau sosai saboda kwarjinin shi ya ƙara fitowa fili. Inda suke isa ya rusuna ya gaishe su. Bayan sun amsa ba tare da ya dube su ba ya miƙe tsaye ya fara tafiya. "Arham," Daddy ya kira shi. Tsayawa ya cik tare da faɗin na'am ba tare da ya ƙara taki ko ɗaya ba, kuma bai juyo ba.
Don daga yanayin shi kaɗai ya tabbatar musu yana cikin ɓacin rai. Zo nan, zo, ina son magana da kai. Sannan kai ba yaro ba, har sai an ce ka zauna ka karya, a haka zaka fita ofis? Ai ko ba don Zaitun ba, ko domin mu, ya kamata ka ajiye zancen fita aiki har a gama kwantar da wannan ƙurar da ta taso. Dawowa ya zauna kan shi na kallon kafet ɗin falon, bai ce komai ba, sannan baya da alamar faɗin kalma ko ɗaya. Momi shayi ta haɗa ta ce, "Amshi ka karya." Hannu ya sa ya amsa saboda baya son ya musa umarnin su, kamar mai shan magani. Hakan ya ɗan sha tea sannan ya ajiye saura. Arham, ina so ka tsaya mu kira Zaitun a gaban ka don mu ji waye ya mata abun nan, saboda muna son a daddale maganar iya mu ba tare da wannan ƙwan ya fashe a Rumshan Estate ba, in ji Daddy yana duban Arham. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.